بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imamu Tirmizi, wanda idan ba mu manta ba a darasin da ya gabata muna babu ma ja'a fi sihfati muzahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo yana mana bayani akan yanda manzon Allah yake kakaci, yake raha wajen wato yayi magana da mutum ya ji abin da mutum zai ce sallallahu alaihi wasallam. Idan ba mu manta ba mun karanta hadisai guda nawa? Guda uku a cikin wannan babin ko? Mun karanta hadisin Mahmud ibn Ghailan, wanda hadisin Anas ibn Malik ne, tare da hadisin Hannad ibn Sirri, shi ma hadisin Anas ibn Malik ne, da kuma hadisin Abu Huraira wanda yake cewa ya Rasulallahi innaka tuda'ibuna, qala na'am gaira inni la aqulu illa haqqan, tuda'ibuna ya'ni tumazihuna. To, a hadisin da muka karanta a hadisin da ya gabata, wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan ɗan uwan Anas ibn Malik ko? Wanda Anas ibn Malik yana da ɗan uwa, ana ce ma ɗan uwan nasa Abu Umair, wanda manzon Allah ya ce ya Aba Umair ma fa'alan Nugair, ya kai Aba Umair, ina tsuntsunka, me ya samu tsuntsunka? Wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya samu ya yi tagumi yana bakin ciki. Annabi sai ya tambaya ya ce me ya sami wannan yake tagumi da damuwa? Sai aka ce ai ya Rasulallahi dan tsuntsunsa ne da yake wasa da shi ya mutu. Sai Annabi yake jajanta masa ko yake tsokanansa wani lokaci da suke haɗuwa, ya ce ya Aba Umair ma fa'alan Nugair, ya kai Aba Umair me ya samu tsuntsunka ne? Ma'ana Annabi yana tuna mishi da abin da ya faru wannan lokaci din a babin wato kakaci, a babin nishaɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ɗabi'an manzon Allah ne kyakkyawan sairi da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan suluki da kuma zamantakewa da sahabbansa, kyakkyawan zamantakewa. Yau za mu tashi kenan a hadisin Qutaybah ibn Sa'id, wanda Khalid ibn Abdullahi daga Humaid daga Anas ibn Malik ya ba da labari. Sai anna rajulan istahmala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam فقال إني هاملك على ولد ناقة، فقال يا رسول الله ما أصنع بولد الناقة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهل تلد الإبل إلا النوق إلا النوق. Wannan hadisin daga Qutaybah ibn Sa'id, daga Khalid ibn Abdullah, daga Humayd, daga Anas ibn Malik. Wani mutum ya zo gun manzon Allah, ya nemi manzon Allah ya bashi abin hawa. Istahmala Rasulullah, ya nemi Annabi ya bashi abin da zai na hawa. Kaman a yanzu wani ya zo ya ce ka bashi mashin ko ka bashi mota ko ka bashi keke ko? Istahmala Rasulullah, ya nemi Annabi ya bashi abin hawa. Faƙali sai Annabi ya ce inni hamiluka ala walidi naqa, zan baka yar raƙumi, ɗan raƙumi. Sai ya ce manzon Allah ma asna'u bi waladi naqa, me dan yi da ɗan raƙumi kuma? Ɗan raƙumi ana hawa ɗan raƙumi ne. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce wa hal talidu iblu illa nauqa, ai raƙuma ba su aihuwan komai sai ƙananan raƙuma. Ma'ana manyan raƙuma ke haifan ƙananu, ƙananu ke zama manya su masu aihu. Da Annabi ya ce dan baka ɗan raƙumi, duk raƙuman duniya ai 'ya'yan raƙumai ne su ma. To Annabi ya faɗa masa wannan ne a babin ya ji me zai ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan yana cikin bayanin da ake yi na manzon Allah an bashi jawami'ul kalimi. Idan manzon Allah zai yi magana, to.
To zai yi magana ne da magana masu yawa cikin ma'anoni, ma'anoni masu yawa cikin kalmomi 'yan kaɗan. A duk maganganun manzon Allah akwai ijaz, ma'ana takaitawa, kaga magana mai yawa amma an yi shi a taƙaice matuƙa. Da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa rahimallahu abdan qala khairan faganima aw sakata fasalima. Kaga gaba ɗaya kalmomin 'yan kaɗan ne amma ma'anoninsu suna da yawa. Allah ya ji kan wanda in zai yi magana sai ya faɗi alkhairi, idan kuma wato ba maganan alkhairi ba ne to zai yi shiru. Ko kuma ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce maka wani ya zo ya ce manzan Allah yi mun wasiya, ausini ya Rasulullah, kamun wasiya ya manzan Allah. Kana jiran ka ji annabi ya ce to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye haƙƙin matanka, ka kiyaye haƙƙin ya annabi ya ce masa la taghdab, kar kai fishi. Sai ce a ausini kamun wasiya, ce la taghdab. Kaga a wannan la taghdab din ma'anoni ne da yawa. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi kulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahdan ghayraka, ka faɗa mun wani magana a musulunci wanda ba zan sake tambayan wani ba daga tambayan da na maka. Annabi sai ya ce masa qul amantu billahi summa istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan istaqim, ka daidaita gaba ɗaya. Kun ji magana qul amantu billah summa istaqim, wanda in za a yi sharhin wannan magana mujalladat za a wallafa. Ka yi imani da Allah sannan istaqim, ka daidaita. Idan aka ce al'imanu billahi wal istiqama sun haɗu, to dukkanin matakan da ake tafiya wajen Allah, hanyoyin asairu ila Allah sun cika. Sabila da dama ana farawa ne daga islamu zuwa iman har aje zuwa makami na kamala. Kamala shine istiqama, istiqama kuma shine ka samu daidaito. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. To istiqama shine kwaloluwa, istiqama shine daidaiton zuciyanka da kuma istiwa'i, tsayuwan zuciyan tare da Allah a dukkanin ahwal. To kaga idan mutum zuciyarsa yana tare da Allah a dukkanin ahwal, to wannan dai ko da bai zamo mala'ika ba, to gaskiya ta gallaba ala bashariyatihi, ya fi ƙarfin bashariyarsa sai ya samu istiqama. In ka samu istiqama babu abin da zai raba ka da Allah. Shi yasa waliyan da suka kai matsayin istiqama su ba ma'asumai ba ne amma mahfuzai ne. Allah ba zai taɓa barinsu su sangarce ba, Allah ba zai taɓa barinsu su aikata abin da zai zama halaka ba, sai dai su aikata, su mahfuzun ne. In sun aikata kuskure to Allah zai kiyaye su daga su ci gaba da aikata wannan kuskuren, kuma suna gane kuskure ne su dawo su tuba. To matsayin istiqama wani abu ne mai tsada, gold ne mai tsada a ce mutum ya samu al-istiqama. Istiqama shine daidaituwan zuciya da daidaiton wato rai da daidaiton gaɓoɓi da daidaiton dukkanin abubuwan da da su ne mutum yakan ɗibi waɗannan yumɓin ya tafi gurin Allah subhanahu wa ta'ala da su. Na'am. To wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in zai yi magana to zai yi magana ne da magana kawai dunkulallen magana mai ɗauke da ma'anoni masu yawa. Ko ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tambaye shi, in an masa tambaya mai yawa kawai sai a ji manzan Allah ya faɗi kalma ɗaya ko kalma biyu, kalma ɗaya ko kalma biyun kuma su wadatar da abin da ake so a ji ko su wadatar da abin da ake nema. To haka da mu samu cikin as-sunan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da akwai irin waɗannan maganganu masu ijazi, takaitattun maganganu masu ɗauke da ma'anoni da yawa. Na'am. To manzan Allah sai ya ce wa hal talidul iblu illa nauqa, shin raƙumi suna aihuwa ne idan ba 'ya'yan raƙumai ba? To wannan annabi yana nuna masa dai raƙumin da a bashi babba, amma ai wato an faɗa masa ne a babi na kakaci. An fahimta? Haddasana Ishaqu bunu Mansurin sana Abdurrazzaq sana Ma'mar an Sabitin an Anas bin Malik anna rajulan min ahli al-badiya kana ismuhu Zahiran wa kana yahdi ila an-nabiy فيجهزه رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن زاهرا باديتنا ونحن هاجروه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحبه، وكان رجلا دميما. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو يبيع متاعه، واحتضنه رسول الله صلى الله عليه وسلم من كلفه وهو لا يبصره، فقال: من هذا؟ قال: أرسلني. فالتفت فعرف النبي صلى الله عليه وسلم، فجعل لا يعلو ما ألصق زهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرفه. فجعل النبي يقول: من يشتري هذا العبد؟ فقال الرجل: يا رسول الله، إذن والله تجدني كاسدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكن عند الله لست بكاسد، أو قال: أنت عند الله قال. الله أكبر. حديثي نينا إسحاق ابن منصور da ya ce Abdulrazzaq ya ba mu labari daga Ma'amar, daga Sabit, daga Anas. Wani mutum daga mutanen ƙauye sunansa Zahir yana kawo wa manzan Allah kyauta daga ƙauye. Idan ya kawo manzan Allah irin kayan ƙauye hakan nan, kamar misali a ce bako dai zo maka daga ƙauye, ya zo maka da kuka, ya zo da daddawa, ya zo dai da irin abubuwa na ƙauye haka. To in dai zo gun manzon Allah, sai ya zo wa manzon Allah da hadiya daga ƙauye. Fayujahhizuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko fayujhizuhu Rasulullah. Idan ya tashi zai tafi, shi ma sai annabi ya bashi abubuwa na gari, ma'ana abubuwan da babu su a ƙauye annabi sai ya bashi. Iza arada an yakhruja, in ya nufi ya koma. Faqala annabi, sai manzon Allah ke ce: inna zahiran badiyatuna, Zahir shine ƙauyenmu, wa nahnu hadiruhu, mu kuma mu ne birninsa. Ma'ana shi ke zuwa mana da abubuwan ƙauye, mu kuma sai mu bashi abin da ake samu a birni. Wa kana Rasulullah yuhibbuhu, annabi yana son sa. Wa kana rajulan damima, mutum ne wanda fiskansa, wato a fiska, a kamanni na fiska ba kyakkyawa bane, shine damim. Fa'atahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana sai manzon Allah ya zo. Faja'ala la ya'lu ma alsaqa zahrahu bi sadrin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya riƙe shi ta baya ya rungume shi. To shi kuma annabi kun san dogo ne, to da ya juya sai baya ganin fiskan annabi, sai yana ganin kafaɗin annabi. Da ya gane cewa wannan kafaɗun na manzan Allah ne, hina arafahu faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam faja'ala la ya'lu ma alsaqa zahrahu bi sadri nabi. Da ya gane cewa annabi ne, sai ya daɗa ƙanƙamewa, yana daɗa ɗamfarewa, yana manna bayansa da bayan manzan Allah. Faja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya kul, sai manzan Allah ya fara cewa da ya riƙe shi, kaman a zo ta baya a rufe fiskanka ko a ƙanƙame ka a kama ka da ƙarfi. Annabi da ya kama shi ya juya bai ga fiskan annabi ba, amma ya gane cewa annabi ne, sai ya kankame yana daɗa ɗafewa manzon Allah. Sai manzon Allah yana masa wasa ya ce: man yashtari hazal abd, wa dai sai wannan bawan? A kasuwa ne dama. Faqala ar-rajul, sai mutumin ya ce: ya rasulallahi, izan wallahi tajiduni kasidan, ai kuwa da ka same ni ina da arha raɓaɓa, ba zan yi wato ba zan zamo mai tsada ba, saboda ni ba kyakkyawa ba ne. Faƙala nabi, sai manzon Allah ya ce: lakin inda Allah lasta bikasidin, amma abun Allah kai ba mai arha ba ne. Au qala anta inda Allah galin, kai mai tsada ne a gurin Allah. Wato wannan hadisin yana nuna maka halayen manzon Allah, wasu halaye ne wanda sun fi kowane irin abin da za ka misalta da shi na ƙimman bashariya ga baki ɗaya. Kowane irin abin da hankalinka zai tunato maka na ƙimman ɗabi'a da bashariya da kamalan ɗabi'a, to manzon Allah ya shige nan kawai. Ba ƙauye ne, in dai zo sai ya zo manzon Allah da abubuwan ƙauye, shi Zahir sai ya zo manzon Allah da abubuwan ƙauye. In zai koma annabi sai ya bashi abubuwa na gari na birni ya koma da shi. Wata rana manzon Allah ya shiga kasuwa sai ya gan shi yana talle, annabi sai ya ɗafe shi ta baya ya riƙe shi. Da ya juya sai ya ga bai ga fiskan annabi ba, amma sai ya gane annabi ne, sai yana manna kafaɗunsa da ƙirjin manzan Allah don ya samu albarka, ya ji sanyi, ya ji daɗi. Sai annabi yana masa wasa, sai yana cewa zai sayi wannan bawan?
Sai yana ce ma annabi, ai kuwa za ka same ni ina da arha, sabiya da shi da mim ne, ba kyakkyawa ba ne. Sai manzan Allah ya ce wa anta inda Allahi galin, ai in kai mai arha ne a gurin mutane, to amma a gurin Allah kai mai tsada ne. Wai wasu darussa za mu ɗiba a wannan hadisin? Akwai darussa da yawa a wannan hadisin. Darasin farko, kyakkyawan mu'amalan annabi da yanda manzan Allah yake soyayya wato ga duk wani mutum, babu wani unsuriya ko asabiyya. Unsuriya shine launin fata, kamar yadda da ka je ka ga wani waje ana harkar launin fata, ko idan wane farare ne, wane baƙaƙe ne, wane 'yan kaza ne, babu wani launin fata a addinin musulunci. To wannan mutum ba kyakkyawa ba ne, amma in ya zo dai a gidan manzan Allah ya kan kawo manzan Allah hadiyya, annabi kuma sai ya bashi shi ma in zai tafi, sabila da manzan Allah ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku kyakkyawan aiki kuma ku saka masa. Dan haka ba za ka taɓa kawo wa manzon Allah wani abu ba sai manzon Allah ya maka mukafa'a, ma'ana manzon Allah ya baka tukwici. Ba shine muka karanta hadisin wata mata da ta kawo manzon Allah kokomba, kokomba ma bai gama nuna ba, da ta kawo manzon Allah kokomba ƙwaya nawa ne akan faranti, manzon Allah da ya tashi sai ya cika tafin hannunsa da zinare ya bata, shine tukwicin kokomba. Kaman ka ba wa mutum abin ₦10 ya tashi ya baka abin miliyan 10 tukwici. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna maka manzon Allah yana girmama mutane, baya kula da launin mutum, baya kula da wane mai kuɗi ne, baya kula da wane daga kabila kaza yake. Annabi yana son mutane gabaki ɗayansu. Annasu sawasiyatun ka asnanil mishti, mutane duk ɗaya suke, kaman yanda kan kum yake a jere, to haka mutane gaba ɗayansu ɗaya suke, babu wanda ya fi wani. Duk wanda ya san al'insaniya to ba zai na taka ɗan adam ba, ba zai na wulaƙanta ɗan adam ba, sabila da ya san Allah ya halicci mutane dukkan su iri ɗaya ne, sai dai Allah ya fifita wasu akan wasu. Amma fifita wanda Allah ya yi wasu akan wasu, ya yi wannan fifita ne domin ya yi jarrabawa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ko shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, dan ya gwada ku ya ga waye yafi kyan hali, waye yafi kyan ɗabi'a, waye yake da kyakkyawan mu'amala. Saboda haka duk abin da kaga kafi wani, idan kafi wani da wani abu wata rana, to kila wata rana kuma sai reshe ya juya da mujiya, shi ɗin kuma shi dai zo ya fika. Asa sa'ilin zu hajatin in mana'atahu min at-talabi shay'an an yakuna lahu gadan. Wata rana in wani ya zo ya yi bara a gidanka ka hana shi, to kila gobe kai da ka je ka yi bara a gidansa. Sabila da watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, rayuwan duniya juyawa take yi, dawwara ce, dawwara ce ta duru bainan nas, yawmun laka wa yawmun alaik. Wata rana kana ƙasa, wata rana kuma kai ne a sama, wanda yake sama ya dawo ƙasa. To haka duniya take, jujjuyawa take. Saboda haka idan ka san menene duniya kuma ka san menene mutunci da darajar ɗan adam, to akan wani abin da ka mallaka na duniya ba za ka walakanta ɗan adam ba, ba za ka zagi mutum ba. Wanda za ka ga ɗabi'a ne da yawa cikin mutanenmu, idan mutum yana da wani falala to kawai ya zama wanda suke ƙasansa su kawai wasu ƙasƙantattun mutane ne a gurinsa. Ba a yin haka. Wanda kake ganin sa kaskantacce baka san menene Allah zai masa ba gobe. Almajiran da suke zuwa suke bara gobe su ne za a gansu manyan duniya, malaman duniya, masu kuɗin duniya, attajiran duniya. Yara waɗanda su ne suke yaran shago yau, to gobe su da su zama iyayen gida. Ɗalibai almajirai da suke makaranta gobe su da su zama manyan malamai. Ɗaliban da suke kwaleji suna karatu kana ba su kari over, kana zaluntansa saboda zalunci, kana cewa mutum zan baka kari over, zan maka kaza, zan maka kaza, gobe idan Allah ya kai mu kuma su ne da su zamo sama, ‘ya'yanka kuma su zo su zamo ɗalibai a ƙarƙashinsa. To kai idan ka gane wannan falsafan na duniya da yanda Allah yake saka duniya ta taƙallabu wa taduru da waratun bainan nasi, ta yaya za a yi ka ɗauki wani abu na jin daɗin duniya hanya na izaya ga mutane? Ba a yin haka. Duk wanda ya cuci wani shi ma sai an cuce shi, duk wanda ya zagi wani shi ma sai an zage shi, duk wanda ya kaskanta wani shi ma sai an kaskanta shi, duk wanda ya tozarta wani shi ma sai an tozarta shi. Duniya duk abin da ka yi bashi ne, ka rubuta ka ajiye. Idan ka yi zina da ‘yar wani to he an yi zina da ‘yarka a garin gidanka.
Idan ka ci dukiyan wani, kai ma sai an ci dukiyanka. Idan duk abin da kai dawara kama tudinu tudanu, abin da kai irinsa za a zo a yi maka kai ma. Saboda haka duk abin da kai karka zaci ka ci banza ne. In ka cuci mutane, karka zaci wawaye ne, ba su da hankali ne. Suna da hankali, sun aminta da kai ne sai ka cuce su. Gobe kuma zai zama maka musiba wannan cutan sun da kai din. Idan ka wulaƙanta mutane kana ganin su kaskantattu ne, ka bar duniya. Duniya bata taɓa ɗaga wani abu ba sai ta kaskantar da wannan abu. Ma rafa Allahu shay'an illa wada'ahu. Ba abin da Allah zai ɗaga sai Allah ya kaskantar da wannan abin. Ba wani abin da zai cika idon mutane sai wata rana an nemi abin bat an rasa. Saboda haka duniya ba komai ba ne, kar mu na walakanta mutane. Mun ga manzon Allah gashi nan, wannan mutum damim, in an ce damim shine mummuna, amma wallahi ba mummuna ba ne, kyakkyawa ne. Sabila da mutane la tuqasu bisuwar, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon kamanninku, Allah baya kallon nasabanku ko jikinku, Allah yana kallon me? Ayyukanku ne da zukatanku. Abinda Allah yake dubawa kenan. Saboda haka ba a auna mutane. Shi yasa zaka ga yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani na falsafar rayuwa. Kar ka ce dan ni ina shan wahala ni ya fi kamata na samu kaza ba wane ba, ni da na daɗe ina nema, mu da muka daɗe muna gwagwarmaya, wane rana ɗaya. Ba a auna mutane da wahalan da suka sha wajen samun rabo, ba a aunawa. Za ka iya shekara 10 kana neman abu, rana ɗaya wani mutum kuma shi ya zo yana neman wannan abun Allah ya bashi. Da ana auna mutane ne wajen ba su sakamako da mene da wahalan da suke sha, to da jaki a gadon zinare dai na kwana. Dan jaki yana shan wahala sosai. Amma ka duba yadda jaki yake, me ɗawisu take yi, ba abin da ɗawisu take yi. Kawai ita a gida, ƙarshe ma wasu ba su cin naman ɗawisun, ado ake da ita a gida kawai. Amma ɗawisu ya fi jaki daraja. Jaki kuma kullum yana jeji, ya je nan ya dawo nan, ya je nan ya dawo nan, ya je nan ya dawo nan. Amma idan ka nutsa hankalinka guri guda, za ka gane cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowa an laƙaya mishi littafin shi a wuyansa. A duniya abin da kake da shi na hazzi yana rataye da kai, haka a lahira abin da kake da shi na sakamako za ka je ka tarar da wannan abu. Saboda haka babu abin da wato kiman ka ne ko wahalan ka ne zai kawo maka shi, rabonka dai abin da Allah ya rubuta maka ne ba zai taba shige maka ba. Na'am. Sannan za mu daɗa fa'idantuwa a cikin wannan hadisin yanda sahabin shi Zahir ya maƙale a kafaɗin annabi, yana shafa kafaɗinsa da ƙirjin manzon Allah. Ma'ana sahabbai in suka samu wani ɗan escape da dasu jikinsu zai yi gogayya da na manzon Allah, suke shan kakin manzon Allah ma, suke shan bawalin annabi, suke shan jinin annabi. Yau an ce jikinsu zai gogu da jikin annabi, ai ba za su yi wasa ba. Ga sahabin manzon Allah Ukasha ko, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar wato hijjatul wada, annabi ya ce duk wanda na cuce shi ko na mishi wani abu ya faɗa ya rama ko ya yafe min. Sai Ukasha ya daga hannun sai ce ni ka bige ni da bulala a gurin yaƙi domin ka mayar da ni sahu, ka zane ni da bulala, don haka ni zan rama. Sahabbai hankalinsu ya tashi, yau me za mu gani? Annabi ya bashi bulala ya ce to karama. Sai ya ce ai ni da ka zane ni, ka zane ni mayafina ya sauka a jikina, a cikina ka zane ni da bulala. Don haka ya Rasulallahi, ni ma kaman yanda a jikina bulalan ya sauka, to ni ma a jikinka zai sauka. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi ya yaya mayafinsa, ashe yana neman wani dama ne. Annabi na yaya mayafinsa sai kuwa ya saka bakinsa ya sumbanci fatan jikin manzan Allah, ya kankama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna ta jin mamakin bulalan zai yi, kawai sai suka ga ya kankama manzan Allah ne, ashe yana neman wani hanya ne da zai samu dama shi ma ya kwashi nasa garaɓasa. Yau a ce jikinka ya yi gogayya da jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine.
Ma'ana sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna rigaye rigaye wajen neman kusanci da manzan Allah, ta yanda bishiransu zai yi gogayya da bishiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fatan jikinsu zai yi gogayya da fatan jikin manzan Allah. Tunda sahabban manzan Allah wanda ba su ga manzan Allah ba amma sun rayu da manzan Allah a zamani ɗaya, idan wani ya je da labarin ya taɓa yin shan hannu da manzan Allah, ya yi musafaha da manzan Allah, zuwa ake a taro ana musafaha da shi, ana karɓan hannu, ana shan hannu. Na'am. Wai ku a tunaninku sahabban manzan Allah yanda suke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda hankali zai iya ɗauka? Wallahi tallahi mush tabi'i, hankali ba zai iya riska ba. Sumayya matan Yasir, mun san cewa Alu Yasir suna daga cikin wanda suka fi kowa shan wahala, sun sha wahala matuƙa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu addu'a. A farkon musulunci Qurayshawa sun azabtar da su, family ne talakawa, kuma gaba ɗaya familin suka karɓi musulunci. Bayan sun karɓi musulunci, Abu Jahal shine shugaban cutar da su, a kamo su, a fito da su rana, a ajiye su, a ce sai sun zagi manzan Allah. Abu Jahal ya taɓa saka Sumayya mahaifiyan Ammaru Ibnu Yasir, matan Yasir, ya taɓa saka ta a rana, yana zane ta da bulala, yana ce mata subbi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ki zagi annabi in kina so na barki, ki zagi manzan Allah. Dukanta yake da bulala, sai tana ce masa kaifa asubbuhu wa huwa nurul ladzi absiru bihi, ya dan yi in zage shi bayan shine hasken idanuna, shine hasken da nake kallo da shi, yaya zan yi in zage shi? Ana mata azaba, ana ce ta zagi manzon Allah, tana ce hasha, baran taɓa zagin manzon Allah ba. Abu Jahal ya ɗauko mashi ya saka a gabanta yana sokawa har sai da ta yi shahada. Ita ce farkon shahidiya a musulunci, Sumayya. Ammar shi ma ya zo ya yi shahada, Yasir kai mijinta ya zo ya yi shahada, ɗan uwansa Abdullahi ya zo ya yi shahada. Ammar ɗin kuma shine ya rayu da manzon Allah har manzon Allah ya ce Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya, Ammar fi'atul baghiya za su kashe shi. Yana kiransa zuwa ga aljanna, suna kiransa zuwa ga wuta, har sai sun yi galba sun kashe shi. To fa sahabban manzon Allah su ba sun ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaman mutum ba ne, a'a sun ɗauki cewa wani fitila ne da ya sauka a cikinsu yake haska su, wani rahma ne da yake cikinsu wanda ya zamo dole su taru su kewaye shi, kamar yadda taurari suke kewaye wata, suke karɓan madadi daga wata, kamar yadda runduna suke kewaye tuta. Hatta iza khatarta bihim iltaffu bi sayyidihim kashuhbi bil badri aw kal jundi bil alami wa qila kullu nabiyyin inda rutubatihi wa ya Muhammadu hadha al arshu fastalim. To haka su sahabbai suka ɗauki manzan Allah, su ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abun wasa ba. Kaga Zahir sai yana makalika faɗunsa a me a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na uku cikin wannan hadisin, manzan Allah da ya ce, da yake cewa ni gashi kuwa, annabi yana wasa ya ce ai wa zai sai wannan bawa, sai ce kwada ka same ni mai arha. Sai manzon Allah ya ce kana da tsada a gurin Allah. Kaga fa'ida na gaba, tsada a gurin Allah yana alaka ne da imani, ba yana da alaka ba ne da kyau. Ko kai dan waye ka saba dokan Allah, to Allah Ubangiji ba zai barka ba. Masana suna ce tunda kaga Allah bai haifi ɗa ba, to ɗan kowa ma ya shafa ma kansa ruwa. Tunda kaga Allah bai haifi ɗa ba, to ko kai ɗan waye ka shafa ma kanka ruwa, babu ruwan Allah. Ka tsaya akan iyakokin Allah. Banu Isra'il masu daraja ne, ‘ya'ya ne na masu daraja. Allah yana faɗa mana cikin Alƙur'ani ya musu falalan da bai yi ma wani ba in ba al'umman manzan Allah ba. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Amma da suka zama mutanen banza, suka zama fajirai, suka keta dokokin Allah, yaya kaji? Sai Allah yana ce mana faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sai ga banu Isra'ila an maida su birrai da aka ce kar su ƙetare dokan Allah su je farauta ranar Asabar. Da suka je sai aka mayar da su birrai. ‘Ya'yan annabawa ne banu Isra'il, masu daraja ne. A cikinsu ma an samu wanda suka ce suna son su ji maganan Allah, Allah ya bar su suka je suka ji maganan nasa.
Bayan sun ji suka yi taɓawul, suka yi rashin kunya, suka ce to su tunda sun ji maganan Allah ba za su yarda ba sai sun ga Allah. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa. To haka ko kai dan waye, to ka kiyaye ma Allah. In baka kiyaye ma Allah ba, Allah ba zai barka ba. Me yasa manzon Allah ya buga mana misali da Nana Fatima, yace ya Fatima binta Muhammadin salini min al-mali ma shi'ti, ya ke sayyida Fatima yar shugaba manzon Allah, roƙe ni abin da kike so na kuɗi tun a duniya na baki, kuma ki bi Allah. In baki bi Allah ba, ba zan tare miki komai ba ran kiyama. Shine mai tare mu kowa duka ran kiyama. Amma wannan an yi ne domin na ƙasa ya zama ballantana. In ga manzan Allah yana faɗa ma 'yansa, to ko kai ɗan waye ballantana ne. Ka ba Allah kawai ka zauna lafiya kaji. Allah ya sa mu dace. حدثنا عبد بن حميد سنا مصعب بن المقدام سنا المبارك بن فضالة عن الحسن قال أتت عجوز إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ادعو الله أن يدخلني الجنة. فقال يا أم فلان إن الجنة لا تدخلها الأجوز ولا تدخلها أجوز. قال فولت تبكي. فقال أخبروها أنها لا تدخلها وهي عجوز، إن الله تعالى يقول إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا أربا أترابا. حديث عبد بن حميد، مصعب ابن مقدام يا بام لاباري، المبارك ابن فضالة يا بام لاباري دقا الحسن ياتي wata tsohuwa ta zo gun manzon Allah. Da ta zo sai ta ce ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah ya sa ni a aljanna. Kun san annabi na bada aljanna. In ya so sai ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Babu wani kaidi ko iyaka ko lissafi, saboda an riga an bashi wato tiketin kowa dama a hannun manzon Allah. Duk wanda ka ganshi a aljanna to da annabi ya je aljanna. Annabi shine mai kai kowa aljanna. Ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftiha fa yaqulu al-khazinu man anta fa aqulu Muhammad fa yaqulu bika umirtu alla aftah li ahadin qablak. Dan je kofan aljanna in ce a buɗe, mai gadi ya ce waye, in ce ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce tirran da aka halarci aljanna aka ce kada wani ya shiga sai ka shiga. Annabi ya ce sai na shiga da ni da fakiran muminai suna bi na a baya. To an ce aljanna gidan dawwama ne, me yasa Annabi Adamu da ya shiga bai dawwama bai fito? Me yasa da ya shiga bai dawwama bai fito? To wannan aljannan daban ne, ba irin wannan sinifin aljannan Annabi Adamu ma bai shiga ba, ba ita Annabi Adamu ya shiga ba. Wata aljanna ce daban, ba jannatul khuldi bane wancan. Da jannatul khuldi ne da Annabi Adamu bai fito ba. Jannatul khuldi shine wannan aljannan da tunda aka halitta aka ba ma Ridwanu kiɗin aljanna, aka ce kar ka buɗe sai Sayyidina Muhammad ibn Abdullahi ya zo ya shiga, sannan a buɗe ma masu shiga su shiga. To ta zo gurin manzon Allah tsohuwar sai ta ce ya Rasulullah, ka roƙa min Allah ya saka ni a aljanna. Sai manzon Allah ya ce aljanna ai tsofi ba su shiga aljanna. Sai ta juya tana kuka. Annabi ya mata kakaci ne, ya tsokane ta ne. Sai annabi da ya ga tana kuka sai ya ce ku je ku ce mata ba za ta shiga aljanna ba sai an maida ita budurwa. Allah ba ya sa tsofi a aljanna sai ya mayar da su samaruka. Aka je aka faɗa mata, sai ta kama murmushi kuma tana murna. An gane ko? Sai ta kama murmushi tana murna. Annabi ya ce ku ba ta labari annaha la tadkhuluha wa hiya ajuzun, ba za ta shiga aljanna ba tana tsohuwa. Inna Allah ta'ala ya qulu, Allah ta'ala yana cewa inna ansha'anahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban aturaba. Mun kera su kerawa, mun mayar da su 'yan mata sababbi wanda wani bai taba taba jikinsu ba. Lam yadimis hunna insun qablahum wala jan, wani mutum bai taba kusantansu ba ko wani aljani. To kaga wannan duka babi ne na mene, babi ne na yadda manzon Allah yake nishaɗi, yake zamantakewa mai daɗi. Tsohuwa ta ce ya Rasulallahi ka roƙa min aljanna. Annabi ya ce mata tsofi ba su shiga aljanna, ai ba tsoho a aljanna. Sai ta juya tana kuka. Annabi sai ya ce ku je ku kira ta, Ku faɗa mata Allah bai saka tsofi a aljanna sai ya mayar da su samaruka, sai ya mayar da su matasa. Sai ya karanta wannan ayan, inna ansha'ana hunna insha'a faja'alna hunna abkara uruban atraba. Mun kera su kerawa, mun mayar da su 'yan mata budurwaye, urban atraba, kyawawa tsararru. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa yamzahu ahyanan yu'allifu marratan wa ma kaba malkan qattu fa sha'nu arfa'u. Wani lokaci yana mizahi, wani lokaci ya haɗa sahabbansa. Bai taɓa tsoron wani halitta ba a duniya manzon Allah, bai taɓa tsoron wani mulki ba, sha'anin annabi ya shige haka, ma'ana bai taɓa tsoron wani sarki ba. To kun gani haka ɗabi'un manzon Allah yake, akhlaquhu lam yu'ta khalqan mislaha. Halittu wato ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani halittar da aka bashi irin wannan ɗabi'a. Saboda haka babu wani daɗi a duniya kamar yau Allah ya buɗe maka ganin manzan Allah. Wallahi babu sa'adan da ya kai wannan a duniya, babu wannan sa'adan da ya kai ka ga annabi ido da ido. Aka ce idan kana karanta salatin annabi na wannan sigan, Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Idan kana karanta wannan siga, idan ka zo ka karanta salati kowane siga ne, idan ka zo 100 sai ka karanta wannan siga. Bayan ka karanta sigan sai ka ce Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi. Idan kana yin wannan salatin 1000, ma'ana kusan kullum kai 1000, to ana sa maka tsammanin cewa zaka iya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ran da ka ga manzon Allah kuma annashuwa. Wani lokacin in zaka yi mafarkin manzon Allah zaka fara ne da mafarkin kabarin manzon Allah. In kai mafarkin kabarin manzon Allah to da alaman zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka fara ru'ya da kabarin manzon Allah. Ko kai mafarkin farin wata to da alaman shi ma duka alama ne na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan an ce yana daga cikin abu mujarrabi qata'an wanda an jarraba an gani. Idan dai har ka karanta salatin annabi ko Allahumma salli ala Muhammadin wasallim ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim, idan ka karanta 100 sai ka ce Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil quburi, sai ka hada da Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi. Idan kana yi duk 100 ka karanta wannan sigan har sai ka yi 1000, to ana sa tsammanin zaka ga manzan Allah an ƙaribin a kusa, ko ran da ka fara yi ma ka fara ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma zuciyar da ya shiga da dauda baya samun wato irin wannan budewa, sai dai wanda Allah Ubangiji ya zaɓe shi ya buɗe masa wuje hatan mina ta'arruf, to ba abun mamaki ba ne ko da yana aikata laifuka Allah Ubangiji ya nuna masa, Allah ya nuna mana. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai yi mana bayani akan sifan maganan manzan Allah fi shi'ri a waƙa. Mun san manzan Allah ba mawaƙi ba ne, wa ma huwa bi qawli sha'ir, ko ba mawaƙi ba ne. Sun ce wa manzan Allah mawaƙi, Allah ya ce ba mawaƙi ba ne. Alƙur'ani ba waƙa ba ne. Alƙur'ani babu wani salo a duniya da aka taɓa yi na magana irin Alƙur'ani, ba a taɓa yi ba. Me yasa Allah Ubangiji ya ƙalubalanci Larabawa gaba ɗaya da su zo da irin Alƙur'ani? Ƙalubale Allah ya musu mataki-mataki. Ƙalubale na farko Allah ya ce su zo da irin Alƙur'ani, suka gagara. Allah ya sake musu ƙalubale. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu, ko fa'atu bi mene? Bi suratin min mislihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kafin ma a ce su kawo sura ɗaya, sai da Allah ya ce ashara suwarin muftarayatin, su kawo surori guda 10, suka gagara. Sai Allah ya ce to fa'atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura ɗaya, suka gagara. Sai da Allah ya musu challenging uku, su zo da irin Qur'ani suka gagara, su zo da sura uku irin Qur'ani suka sura 10 irin Qur'ani suka gagara. Allah ya ce to ku zo da ƙwaya ɗaya, suka gagara.
Allah ya ce to qul in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da aljanu da mutane da su haɗu don su zo da irin alkur'ani, ba za su iya ba, ko da sun taimaki junansu, sun yi fito na fito da junansu domin su fito da irin alkur'ani, to ba za su iya fito da irin alkur'ani ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyin alkur'ani suna cike da wani irin balaga da wani irin fasaha da wani irin siyaƙi da nasaƙi wanda ba baya cikin ɗabi'an ɗan adam ya iya wannan kwata-kwata. Kuma gashi alƙur'anin ya zo ne daga gurin wanda ba a taɓa ganin ya yi karatu ba a gun wani, ba a taɓa ganin ya ɗauki abun rubutu yana yin rubutu ba, ba a taɓa ganin ya je gurin wani malami ba. Al'umman da yake ciki ma, wanda suka iya karatu da rubutu ma mutane 10 ne. Amma wannan annabin sallallahu alaihi wasallama da ya zo, sai ya fara da iqra bismi rabbikal lazi khalaq, sai aka fara da maganan karatu. Khalaqal insana min alaq, sai aka kawo maganan halittan mutum da gina mutum da yanda aka yi mutum ya zama mutum. To idan manzon Allah ba annabi ba ne, a ina ya san yanda yanzu scientist na duniya sai yanzu suke gane ilmomi na halittar ɗan adam sama da shekara 1400 manzon Allah ya bada wannan labarin? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin, har zuwa ƙarshen matsayi matsayi guda bakwai da ɗan adam ya bi ya zama mutum, duk manzon Allah ya bada labari. Kwanakin da mutum yake yi yana mani, sannan ya zamo jini, sannan ya zamo tsoka, 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan mislu zalika, summa yakunu mudghatan, summa har zuwa a turo da mala'ikan da zai hura masa rai. Wannan sai manzon Allah, saboda mustahil a ce al'umman da basu iya karatu ba, basu iya rubutu ba, a samu wanda zai bada wannan labarin. Yana bada labarin sama, was-sama'i zatul buruj, wal yawmil maw'ud, wa shahidi wa mashhud, qutila ashabul ukhdud, annaru zatul waqud, izhum alaiha. Haka zaka ji Qur'anin kansa in kana karanta shi, zaka san cewa wannan ba maganar dan adam bane. Qarrat laha aynu qariha فقلت له لقد زفرت بحبل الله فاعتصمي، وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها للناس لم يقم، ما حوربت قط إلا آدم حرب أعدى الأعدي إليها ملكي السلم، كأنها الحوض تبيض الوجوه به من الأساة وقد جاءوه كالحمم. Jin siyakin Alkur'ani ka san wannan ba abu ne na ɗan adam ba, ɗan adam ba zai iya ba. Ka ji ana jera shi yadda ka san saƙa ko sarƙa, haka ake jera shi munassaƙan, musalsalan, munajjaman. Shi yasa aka ce saukan Alƙur'ani ya bi matakai guda biyu. Akwai nuzuluhu jumlatan wahida, saukansa a dunkule daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izzi a sama na ɗaya. Ran da aka saukar da shi daga Lauhul Mahfuzi zuwa Baitul Izzi, wannan saukan shine aka saukar a Lailatul Qadri, wanda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Mun saukar da shi a Lailatul Qadr. Wa ya sanar da kai Lailatul Qadr? An saukar da Alqur'ani a Lailatul Qadr. Shine nuzuluhu min Lauhil Mahfuz ila sama'id dunya, yanda aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya tare da rakiyan mala'iku. Sai kuma matakin saukansa na biyu shine saukowansa daga Baitul Izzi zuwa gurin manzan Allah. Wannan kuma ba ya sako bane a dunkule, ya sako ne a rarrabe. Yau a bada aya ɗaya, aya 10, sura ɗaya, aya kaza, haka ƙur'anin ya sauka har tsawon shekara 20 da nawa, 23. Har kafirai suna cewa laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba da a saukar da Qur'ani lokaci guda ba, kamar yadda aka saukar da Attaura, aka saukar da Linjila lokaci guda? Allah ya ce linusabbita bihi fu'adak, wa zalika linusabbita bihi, kazalika linusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Mun yi haka ne domin mu tabbatar da zuciyanka akai. Dan haka malamai suka ce idan ka ji Allah ya ce huwa allazi anzala ala abdihi alkitaba, anzala shine saukansa daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, nazzala kuma shine saukansa daga Sama'ud duniya zuwa Annabi Muhammad. Ma'ana nazzala munazzalan munajjaman mufarraqan, an saukar da shi a rarrabe a rarrabe. Shi kuma anzala, an sauko da shi sukutun jumlatan wahidatan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To aka ce manzon Allah baya waƙa, bai taɓa yin waƙa ba. Sai Ali ya ce lokaci, bai taɓa yin waƙa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin magana mai ɗauke da hikima, amma dai akan ji wani magana mai kama da, tunda yanzu ko ayoyin Ƙur'ani idan ka duba za ka samu akwai ayoyin Ƙur'ani da taf'ila guda 16 nan na Arut, buhuru shi'iri na Arut guda 16 nan, babu bahar na waƙa da ba a samu ayan Ƙur'ani da ya dace da ma'aunin bahar ɗin ba. Fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun mafa'ilun wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ma'aunin ɗaya ne. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun fa asbahu la tara illa masakinahum, shi ma ma'aunin ɗaya ne. Haka da ka samu har tun daga kan baharul tawil har zuwa baharul mutadarak har baharul khabab, duka da ka samu suna da ma'aunan waƙa da ya dace da wannan. Amma kuma Alkur'ani ba waƙa ba ne. Wannan ababi ne na mene? Ababi ne da abin da ake ce masa wato ƙiyas. Ƙiyas ake ce mishi ko? A ɗauko wani magana sai a ɗauko wani ɓangare na aya sai a haɗa, amma kuma baya cikin waƙa. Sabila da shi waƙa sai ka faɗe shi a zuciyanka kana nufin waƙa kai. Ash-shi'ru huwa al-kalamul mawzunul muqaffa, magana da aka yi mishi wazani aka mishi kafiya, kuma wanda ya faɗi waƙan ya faɗa ne da nufin waƙa yayi. Amma in ka faɗi magana baka nufin waƙa kai, wannan bai zama waƙa ba, sabila da ba ka faɗe shi ba ne an qasdin. Kamar yadda manzon Allah a Hunain yake ce anan nabiyyu la kazib anabnu Abdul Muttalib mutaf'ilun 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 mutaf'ilun, ko ni ne annabin da ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Kaga da kaga kaman waƙa ne, amma ba waƙa ba ne, annabi baya yin waƙa. Amma za mu karanta shashin maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda suka dace da wato ma'aunin waƙa, ko dai daga cikin waƙoƙin da wasu suka yi. Dan manzon Allah ya taɓa hakaito maganar Labidu bin Rabi'a, ala kullu ma khala Allah batilu, ko wani abu makamancin wannan. Manzon Allah ya ce shine mafi gaskiyar maganar da aka faɗa a waƙa. Amma da mu zo kan waɗannan hadisan insha Allah. Da mu tsaya a nan bi iznillah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana soyayya ga sayyiduna Rasulullah, ya sa mu cikin cetonsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.